Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. A shirin Sirrin Matasa ko da yaushe shiri ne da kan gayyato matasa don tattaunawa da su akan wasu al'amura da ya jiɓinci lamuransu. A kullum nakan bayyana cewa shiri ne da kan ilmantar, ya faɗakar a lokaci guda kuma ya nishaɗantar. A yau shirin yana karɓar baƙuncin wani matashi kuma shugaban wata ƙungiya ta nagarta da ke nan jihar Kano. Za mu ji irin ayyukan da ita wannan ƙungiya tasu take yi da kuma da wane meye manufofinsu da kuma da ina da ina suke gudanar da ayyukansu. Zan so kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Mahmud Ishaq Dawanau, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Nagarta Kano reshen garin Dawanau.
Na'am. To Mahmud, mun ji ka ce kai ne ɗaya daga cikin shuwagabanni na ita wannan ƙungiya ta nagarta da ke da reshen garin Dawanau kenan ko?
Na'am.
Ban san ita wannan ƙungiya taku yaushe aka ƙirƙire ta ne?
To alhamdulillah, wannan ƙungiya an ƙirƙire ta ne aƙalla za ta kai shekara 2 da ƙirƙira. Amma dai duk da dai ta jima a zukatan shugabanninta na ƙirƙirarta, kuma suka ɗan gudanar da ayyuka a tsakaninsu. Amma da bazuwarta aƙalla za a shafe kimanin shekaru 2 kenan da bazuwarta.
To misali yanzu daga zuwa shekara 2 zuwa yanzu, kasancewar za a iya cewa rainonta ake har yanzu ko?
Na'am, sosai ma kuwa.
To amma ban sani ba, misali ita wannan ƙungiya taku an ce reshen garin Dawanau, haka yake?
Haka.
To ita ƙungiyar kenan ta bazu ne a faɗin jihar Kano gaba ɗaya ko kuwa ya abin yake?
Alhamdulillah, har kullum wannan ƙungiya daɗa samun nasarar bazuwa take a tsakanin ƙananan hukumomi na jihar Kano.
Na'am.
Domin alhamdulillah a yanzu wannan ƙungiya tana da reshe a ƙaramar hukumar Bebeji da ke nan garin Tiga.
Na'am.
Sannan kuma tana da reshe a nan ƙaramar hukumar Ƙaraye. Sannan in aka dawo nan yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, tana da reshe a garin Tumfafi da kuma garin Ɗan Guguwa. Ga kuma uwa uba dama a wannan gari ta Suma kafuwa, wato garin Dawanau.
Na'am.
Alhamdulillahi, kuma har kullum samun nasara ake a wannan ƙungiya.
To tunda kasancewar ka ce ita wannan ƙungiya daga garin Dawanau aka ta fara ko?
Na'am.
Kuma ga ka kai ne shugabanta yanzu a Dawanau.
Na'am.
Kenan kai ka ƙirƙiri ƙungiyar?
Alhamdulillahi, ba ni kaɗai na ƙirƙiri wannan ƙungiya ba. Don aƙalla za mu kai mu kusan 7 da muka soma ƙirƙirar wannan ƙungiya da manufa guda ɗaya da muka soma ƙirƙirar ta. Ta fuskar ya za a yi mu samar da nagartattun matasa a wannan gari namu.
Na'am.
Duba ga har ko da yaushe a wannan jiha tamu dai, ko in ce a ƙasa baki ɗaya, ga kuma wannan ɗabi'a ta shaye-shaye.
Na'am.
To shi ne wannan ƙungiya ta ga dacewar ya za a yi ta yi ƙoƙari ta ba da gudunmawarta wajen yaƙi da wannan abubuwa. Ga kuma uwa uba nan ma rashin sana'a a tsakanin matasa.
Na'am.
Har kullum za ka fito daga cikin gidanka zuwa kasuwa, amma kuma wani abun da zai ɓata maka rai sai ka ga ɗan uwanka matashi a ƙofar gida a zaune yana ɗaga ma hannu a da lafiya. So wannan abu yakan duk wani mai manufa irin tamu na wannan ƙungiya tamu, wannan abu na bashi na ci masa tuwo a ƙwarya. To wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin ya za a yi ta yaƙi wannan al'amari. To alhamdulillahi ta soma da ƙananan yara haka.
A'a, kafin mu shiga yanda aka yaƙi wannan ɗin, kana mana bayani akan wato ita wannan ƙungiya ainihin tunda aka faro ta misali.
Na'am. Na'am.
To ita ƙungiyar an kafa ta kuma kun ce da ka ce da kusan mutum 7 kuka fara.
Na'am.
To, ka ce yanayi ne na ganin yadda matasa suka yi wannan abin da ya ja hankalinku kenan. Kasancewa ku dawo da matasa hayyacinsu suke, wasu suna shaye-shaye, wasu suna zaman banza, ba su zuwa makaranta ko dai makamantan abubuwa haka.
Na'am.
Wanda ya janyo hankalin ku ya wannan kenan. To, misali ka ce tun farko kun daɗe kuna yin ita wannan ƙungiya kafin ta kafu ta zama Nagarta. Misali, ko haka yake?
Haka yake.
To, sai kuka haɗu kuka kafa wannan ƙungiya. Shin akwai manufar da kuke so ku cimma na kai tsaye ga bayan matasan kun wannan ɗinsu, kun wayar da kansu game da illar shaye-shaye da kuma zuwa makaranta?
Na'am. Na'am. Kamar yadda na faɗa a baya, manufa da manufa ɗaya ce. Ta ya za a yi ta wannan yaƙi da waɗannan abubuwa da na lasafta a baya.
Mm. Na'am.
To alhamdulillah, kullum manufofin daɗa bunƙasa suke, daɗa faɗaɗa suke yi don magance.
Kenan ba ku rubuta manufa guda ɗaya ba kenan.
Alhamdulillah, duba ga har yanzu a iya cewa jaririyar ƙungiya ce, amma kuma babbar ƙungiya ce.
Na'am.
Har yanzu wasu abubuwa na manufofi ba su gama kammala ba, amma kullum dusan na manufa ta ɓulla, to akan je a rubuta ta ne kafin a hankali a hankali nan gaba a tsara jadawali ya kasance manufofi kenan na musamman.
Mm. Gaskiya.
To takan yi wannan ƙoƙari. Da kuma na'am.
To zuwa yanzu manufofi nawa kuke da su a ƙasa?
To alhamdulillah, a yanzu akwai manufar tabbatar da nagartattun matasa, akwai manufar yaƙi da shaye-shaye a tsakanin matasa, ga kuma manufar isar da yara, kai yara waɗanda ba su da halin, iyayensu ba su da halin kai su makaranta.
Mm. Mm. Mm.
To wannan ƙungiya takan yi ƙoƙarin kai waɗannan yara makaranta. Ga kuma manufar isar da matsalolin da ke damun yankunanmu zuwa ga kunnen mahukunta.
Mm. Na'am.
Ga kuma manufar nan ma dai kamar yadda na faɗa ta sama wa matasa aikin yi, kama daga sana'ar hannu ko sana'ar zuwa kasuwa. Duba ga alhamdulillahi reshen wannan ƙungiya da ke garin Dawanau.
Mm.
A garin Dawanau akwai masana'antu, manyan masana'antu har guda biyu. Don akwai katafaren gareji da ake gyararrakin motoci, waɗanda kuma motoci suka zo daga Afirkan nan tamu, aƙalla kusan ƙasashe kusan guda uku zuwa huɗu.
Mm.
Don akan zo daga Nijar, Mali, Chadi, irin su Kamaru har Sudan.
Mm. Mm.
Motoci sukan zo daga wannan ƙasashe don su zo a yi musu gyaran su a wannan babban gareji wanda ake wa laƙabi da Kwakwacin garin Dawanau.
Ok, nan Kwakwaci kenan.
To alhamdulillahi, na'am, alhamdulillahi wannan ƙungiya takan yi ƙoƙari wajen kai wannan matashi da aka ga yana cikin wani mawuyacin hali, kullum sai dai ya dinga keɓance kansa yana tunane-tunane wanda ko da yaushe zai dinga saƙawa a zuciyarsa abin da ba shi ba ne ba.
Mm.
To takan yi ƙoƙari wajen sanya ido a kan wannan matashi wannan ƙungiya.
Na'am.
In ta sanya ido a kansa ta ga halin da yake ciki, ta same shi, me kake buƙatar, wace sana'a ce kake buƙatar yi?
Mm.
Idan ya furta cewa yana buƙatar ya yi sana'ar hannun ne, wannan ƙungiya takan yi ƙoƙari, tana da shuwagabanni a cikinta ko membobi a wannan gareji suna gudanar da ayyukansu. To sukan yi isar da saƙon wannan ƙungiya zuwa ga kunnen mahukuntan wannan gareji akan cewa wanne mai, akan duba ga a duba wanne mai gida ne ko kuma ogan gareji ne ke buƙatar yaro.
Yaro, mm.
To akan sada wannan matashi ga wannan shugaban wannan gareji don ya nema masa gun da zai dinga cin abinci a ciki.
To, misali yanzu in na ɗan mai da kai baya kaɗan, ka ce cikin manufofinku akwai yaƙi da shaye-shaye a tsakanin matasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yaƙin kuma yawo kuke da makamai kuna kama su?
A'a, ba yaƙi ake da makamai ba domin kama su.
To ya kuke?
Wannan ƙungiya in ta fuskanci matashi a wannan duk inda dai shugabancin wannan ƙungiya take, ko wala Allah dilan wannan miyagun ƙwayoyin ne, to wannan ƙungiya takan sanya ido sosai a kansa don ta sanar dai da wa'inna alhakin yaƙi da su.
Mm. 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 Yaƙi da su yake.
Eh, kamar hukumar ta NDLEA haka zuwa hukumomin 'yan sanda miyagun ƙwayoyi, na'am.
Mm. Hukumar yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi kenan. Mm.
To takan yi ƙoƙari wajen sanar da wa'innan abun hukumomi akan ta kawo to ɗauki waje kaza.
Mm.
To alhamdulillah mukan samu nasara su yi gaggawan zuwa kuwa don su ɗauki wannan matashi da yake neman ya zama
Mm.
Ban san dai me zan kira gurɓatacce a tsakanin al'umma.
Gurɓatacce a tsakanin al'umma.
To takan yi ƙoƙari wajen zuwa ta kama shi.
To ayyukan naku kusan guda huɗu da kuke a yanzu.
Na. Na.
Aka ɗauki guda biyu, za mu iya a wata mahanga za mu iya cewa kamar su ne babban aiki mai wahala. Misali, samar da aikin yi da kuke cewa da kuma yaƙi da shaye-shaye.
Na.
Dama zuwa makaranta yanzu yawanci wannan amma yanzu ma jihar Kano ta maida ilimi kyauta, wannan kusan matsalar ma an ɗan rage muku shi.
Na.
To shi wannan matsalar ta ba da sana'a, ka yi bayani a baya kamar yadda ka ce kuna zuwa kuma nan koyar da kuna da linkage, kuna da alaƙa da wasu da suke aiki a garejin nan na Kwakwaci da ake buƙatar wani sai kukan kai shi.
Na.
To misali in kuka je ba ku sami gurbin aikinsa ba, ya kuke yi?
To duba ga kasuwannin aƙalla har guda biyu ne a wannan gari na Dawanau.
Mm.
Akwai ɓangare ɗaya, akwai kasuwar hatsi ta Afirka gaba ɗaya wacce akan ce mata Dawanau Market haka.
Mm. Mm.
To a wannan kasuwa aƙalla akwai miliyoyin matasa ko kuma miliyoyin gurare da ake kasuwanci a wannan gu.
Mm.
Ɓangaren siye da siyarwa ne, ɓangaren leburanci ne, duk ana yin wannan abubuwa a wannan kasuwa.
Mm.
To alhamdulillahi dan ma wannan ƙungiya tana da 'ya'yan ƙungiyar a cikin wannan kasuwa. Kuma muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da shugabannin wannan kasuwa.
Na'am.
Mukan ɗau ƙafa mu je mu same su, mu ce akwai ɗan uwanmu matasa haka ko kuma matashi wane yana cikin wani hali na zaman kaɗaici haka, ba shi da sana'ar yi, ya za a nema masa ko da leburanci ne a wannan kasuwa, ko kuma akwai wani mai shago haka da yake neman amintacce da za mu isar da wannan matashi zuwa gare sa don ya dinga tallafa masa. To alhamdulillahi a wannan kasuwa nan ma muna da kyakkyawar alaƙa da 'yan kasuwar wannan kasuwa da kuma shugabanci na wannan kasuwa.
Na'am.
Mukan yi ƙoƙari wajen kai wannan matashi wannan gu.
To Mahmud, bara mu ɗan leƙa sashin mu na tallace-tallace. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da wani matashi shugaban ƙungiyar Nagarta a reshen garin Dawanau, wato Mahmud Ishaq Dawanau. Kun dai ji irin bayanan da ya yi game da ƙungiyarsu da kuma manufofin da suka sa a gaba. To kashin farko kuka saurara kenan na shirin. In mun dawo kashi na biyu zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo. Ku dakace mu.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kai tsaye yanzu Mahmud, idan na koma gare ka, kai kasancewa mun ji kashin farko, kun ji mun ji irin manufofinku da kuma yadda kuka sa gaba a ita wannan ƙungiya taku.
Na'am.
To akwai wani ƙalubale da misali ko za mu iya ce kiran shi ƙalubale, ban sani ba, da dai mai kallon mu zai so ya ji. Kasancewa duk wani al'amuran gudanarwa ƙungiya ko wani abu sai da kuɗi.
Na'am.
Ban sani ba ƙungiyar naku ina kuke samar da kuɗi ko ku ba ku buƙatar kuɗi a ƙungiyar ku?
To alhamdulillah, ai duk wani abu na shugabanci ko na ƙungiya ba a ce ba a buƙatar kuɗi ba. Tabbas muna buƙatar kuɗi. To hanyar da mukan samu kuɗi ma kamar a cikin wannan ƙungiya tana da uba na wannan ƙungiya. To alhamdulillah, dattijon mutum ne kuma yana da ɗan hali daidai gwargwado. Ta ɓangaren sa alhamdulillah wannan ƙungiya yana ba da rawar gani sosai. Wato Malam Yunusa Kowa Naka yana ba da gudunmawa sosai ta ɓangaren ba wannan ƙungiya ta.
To misali duk wani buƙatun da idan ya taso wajen shi kuke tafiya kenan?
Wasu buƙatun gaskiya ba ma iya tunkararsa. Ba wai don ba zai iya ba ne, a'a zai iya. Mukan yi a tsakaninmu ne shugabanni. Mu yi kamar haɗin gwiwa haka, mai taro mai sisi ya bayar. Kuma mukan zauna taro a duk ƙarshen wata. To a wannan zaman taro nan ma iyakacin tsakaninmu shugabanni yake ɗan tattara abin da ya hore, Allah ya hore wa kowannen mu cikinmu, ko da ba yawa, ya jefa. Duk da dai wannan ƙungiya ba ta yi wani yunƙuri ta wani yi asusu a tsakaninta ba saboda yanayi hali na shugabanci. Duk da dai alhamdulillah muna da yunƙurin haka, mu yi asusu wanda za a dinga badawa. To a cikin mu shugabannin kowa in aka yi wa maganar asusu haka zai zama ma'aji ko wani abu, shi mu ga yana kamar tsoron wannan al'amari. Dan kaina gaskiya ni ma ina tsoron kasancewar wai kuɗaɗen nan a hannuna.
To ai ko dole a samu wanda zai jajirce, kasancewar ƙungiya ba ta zauna babu ma'ajin kuɗi. Dole ai ka san ita ƙungiya akan samu shugaba, mataimakin shugaba, sakatare, ma'aji, mai bincike, ga su nan dai da sauransu, da mai yaɗa manufar ƙungiya duk da walwalar ƙungiya, duk akan samu wannan ƙungiya.
Na'am, ma'aji tabbas.
Ku wato ba ku yi wannan tsare-tsaren ba kenan.
Gaskiya mun yi wannan tsare-tsaren, shi dai ta ɓangaren ma'ajin nan ne kowa tsoron wannan abu yake ji ko kuma tsoron
A to ƙungiya ba zai tafi kar ba kenan sai eh.
abu da ake cewa kuɗi sammatsi gare su. Amma to insha Allahu dai duk da dai wata babbar buƙata ta kuɗaɗe masu yawa haka in sun ɓullo mana a wannan lokacin, mukan yi ƙoƙari mu fitar da waƴannan kuɗaɗe a tsakaninmu. Ko da dai buƙata ce ta gaggawa, to a iya cewa ba a rasa nono a riga a tsakanin waƴannan shugabannin wannan ƙungiya, akan ba da wannan kuɗaɗe don biyan buƙata.
Eh. Eh. Na'am. To a gurguje misali,
Na'am.
wane nasarori kuka samu a wannan ƙungiya ta Nagarta?
To alhamdulillah, nasarori a iya cewa an samu nasarori sosai. Duba ga aƙalla akwai yara kusan guda 23 waƴanda ta samu isar da su, ta kai su makaranta wannan ƙungiya, waƴanda sun kasance 'ya'yan kamar a iya cewa marasa shi, tare da kuma wasu yaran sun kasance marayu ne. To alhamdulillah wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari wajen kai wa'yannan mai da su wa'yannan yara makaranta ko kuma kai su makaranta. Tare da kuma aƙalla akwai matasa kusan
Yanzu kusan ƙiyasin yara nawa kuka kai kenan?
wajen guda 23 kenan.
Tun daga kafa ƙungiyar?
An kai su. Na'am, tun daga kafa ƙungiyar aƙalla an kai su.
Marayu kenan?
Eh, da marayu da kuma waƴanda iyayensu ba su da shi.
Ba su da galihu haka.
Na'am, sosai ma kuwa.
So ban sani ba misali, a yanda ka yi wannan bayani na cewa kuna kai yara makaranta, a cikin nasarorin da kuka samu kun kai yara makaranta.
Na'am.
Kuna da yunƙurin misali kafa wani harka da za ku dinga yi, misali wani ɗan kasuwanci a gefe ɗaya na wanda kuɗi ne zai dinga shiga tsakanin ƙungiyar.
Na'am.
Misali kamar yadda kuka ce kuna da kasuwa, ku buɗe shago haka wannan cewa wannan duk abin da aka samu duk riba Za a dinga sa shi a asusun ƙungiya. Kuna da wannan yunƙuri?
Alhamdulillah, muna da wannan yunƙuri, ko da siyan wani abu ne ma da za a dinga, in ma ba a kai matakin buɗe shago ba ko wani abu, muna da ƙoƙarin kamar a siya.
Ba kuma da ofis kenan?
Muna da ofis a nan garin Dawanau, bayan makarantar firamare, babban makarantar firamare ta garin Dawanau, a unguwar Yammawa.
Eh.
To muna da ofis a wannan unguwa, a wannan gari na Dawanau.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillahi, wannan ƙungiya tana da yunƙurin siyan ko da wani abu ne da za a dinga ɗan yi mata haya da shi, ana ɗan samo taro da sisi ana adanawa. Duk da dai alhamdulillahi dai ana ƙoƙari dai don duk ƙaddamar da waɗannan abubuwa.
Na'am. To a gurguje Malam Mahmud, ban sani ba wani irin ƙalubale wannan ƙungiya take fuskanta a yanzu ko tun baya har zuwa yanzu wanda kuka kasa magance ta?
To alhamdulillah, ta fuskanci ƙalubale sosai a baya, amma a taƙaice kamar ƙalubale na kusa-kusa da haka za a ce ta fuskanta. Akwai lokacin da ƙungiyar nan ta yi yunƙurin kai wani yaro makaranta. Ta je tana ta same shi, me yasa baya zuwa? Kullum sai dai ƙungiya ta dinga ganin sa haka yana yawo, yana gari a unguwa da kuma yawon tallace-tallace. Shi ƙungiyar ta yi yunƙurin jin ta bakin yaron, ta yi yunƙurin jin ta bakin iyayensa.
Iyayensa.
Ta je ta samu iyayensa akan meye dalilin haka. Nan mahaifin yaron da mahaifiyarsa dai suka nuna su ba sa son a kai yaronsa makaranta haka. Don shi yake in an kai sa makarantar nan, yauwa, shi yake nemo musu tallace-tallace tare da kuma yin aike-aike haka na gida.
Shi ne yake tallace-tallace yake samo da kuɗi.
To in an ɗauke shi an kai shi makaranta, me waye zai dinga yi musu wannan abubuwa? Ƙungiya dai ta yi ƙoƙarin wayar da kan iyayen nan don ganin cewa wannan abu, wannan tallace-tallace ba shi zai kai yaron ku gaci ba, don ba a san nan gaba me zai kasance ba. To alhamdulillah, gaskiya dai wannan lokaci iyayen nan sun yi fumfur, sun ƙi aminta da wannan abu. Haka dai shi wannan shi haƙura dai ƙungiya ta yi.
To misali ita ƙungiya ba yanda za ta yi kenan ga kai lamarin ga gaba kan yadda za a ceto yaron, misali tunda ba ku da wani manufa, wani abu ba da misali idan abu ya gagare ku miƙa ta wata ƙungiya ko kuma wata hukuma a nan gaba.
Na'am, har yanzu wannan ƙungiya ba ta haƙura da yaron nan ba. Tana nan tana sanya ido a kansa, duba ga yanzu alhamdulillah a ce yanzu free education a jihar Kano. Kuma kamar yacce daga cikin, na'am, kamar yacce daga cikin manufofin wannan tsari na ilimi kyauta kuma dole, akwai wani tsari da gwamnatin jihar Kano take yunƙurin tabbatar da shi na samun ma'aikata duba gari haka da za su dinga zagaya don kula da yaran da ba sa zuwa makaranta.
Ilimi kyauta kenan kuma dole.
Wannan ma'aikata haka su je su ji ta bakin iyayensa, sannan kuma dan ya ce ma nake jin tsarin har da hukunta uban yaron. To alhamdulillahi, a shirye muke duk sanda wannan tsari ya tabbata ya soma aiki, za mu sada wannan hukuma ga wannan uban yaro haka, mahaifinsa kenan, don ita wannan hukuma ta hukunta shi, wala Allah ko ta silar wannan hukuma ya dawo da yaron makaranta.
To Mahmud, duba da yanayin lokaci ban sani ba me za ka ƙarƙare da shi a yau a wannan shiri namu na Sirrin Matasa.
To alhamdulillah, ni dai kirana ne zai tafi kai tsaye ga matasa. Don Allah matasa a dage, a tashi, a nemi na kai, tare da kuma rage wa gwamnati aiki.
Na'am.
Matashi ya kasance ya daina raina sana'a, matasa a daina raina sana'a, sana'a ko ƙaƙa take, matashi ya tashi don zuwa ya yi ta.
Ana cewa matasa suna raina sana'a, to ai ba sana'o'in ba ai. Ko akwai?
Akwai sana'o'i daban-daban ta fuskoki daban-daban, sai an tashi an nitsatsa za a samu.
Sai eh.
Kuma sannan da Allah matasa a dinga kafa ƙungiyoyi na unguwanni. Ƙungiyoyi na unguwanni suna ba da rawar gani sosai, a dinga kafa su don kawo ci gaba a tsakanin al'ummarmu, musamman ƙannenmu. To kirana ga matasa.
Kun yi wa ƙungiyar ku rijista?
Har yanzu wannan ƙungiya ba mu mata rajista ba. Duba ga dai kamar yacce na faɗa a baya, har yanzu jaririyar ƙungiya ce.
Rainonta ake. To godiya muke Malam Mahmud Ishaq da ba da gudunmawa da kai shigo wannan shiri na Sirrin Matasa inda muka tattauna da kai.
To ni ma ina godiya ga wannan kafa wannan ta mujallar Matashiya.
Na'am. To masu kallon mu, kun dai ji irin bayanin da Mahmud Ishaq Dawanau ya yi game da ƙungiyarsu ta Nagarta kan manufofinsu da kuma ayyukan da suka yi da kuma irin shawarwari da ya ba wa matasa game da yadda za su ci gaba da gudanar da al'amuransu a sauƙaƙe kuma su rage wa gwamnati nauye-nauye. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, musamman wanda ya kula da na'ura Ahmad Murtala Ibrahim, sai shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na shirya kuma na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin na Sirrin Matasa. Ci gaba da bibiyar mu.